Ci gaba da aka yi a duniyan nan, wallahi in ka kwatanta da ilimin da ke taskar Allah, wallahi ɗan kaɗan ne. Kuma ɗan adam yana ƙirƙire-ƙirƙire da technology. In ka duba manya-manyan ƙirƙire da aka yi a duniya wanda ake ga su ne mafi girman ci gaba a duniya, shine an fara kamar shekara 5,500 da suka wuce, shekara 3,500 gabanin zuwan Annabi Isa, an fara yi da creating wheel. Wato wheel shine kamar taya da ake na keke ko tayan mashin ko na mota, wato a yi abu sai a yi tayan da ke juya shi. Wannan su ne irin technology na farko shekara 5,500 da suka wuce. Aka gangaro zuwa kamar a ce shekara 700 da suka wuce, aka fara kirkirar abin da ya shafi printing press da za a je a buga littafi ko abin da ya kama da haka. Aka gangaro bayan nan aka zo aka yi kaman samar da ake abin da ake cewa combustion engine, wato yin inji da ke juya wannan wheel din. Da wheel ne za a ɗora kaman akan jaki ko doki, irin tayu. To yanzu an samu inji da zai juya, wanda aka yi shi a 18th century. Bayan nan aka zo aka samar da wutar lantarki, wanda shi ma ƙarshen 18th century zuwa early 19th century, duka suna cikin manya-manyan kirkire-kirkire da aka yi a duniya. Aka zo aka kirkiri jirgin sama kamar shekara 1903, wato Gregorian, shi ne kamar ka ce shekara 122 da suka wuce aka yi jirgin sama misali. Aka zo bayan na aka kirkiri abin da ya shafi kamar kwamfuta, ma iya cewa kamar shekara 80 da suka wuce aka fara kirkiran kwamfuta ko abin da ya kama da haka. Aka zo aka kirkiri intanet, ka iya cewa kamar shekara 46 haka ko da biyar da suka wuce aka yi. Duk waɗannan su ne ake ga manya-manyan kirkire-kirkire. Yanzu shekara 24 aka kirkiro abin da ya shafi kamar artificial intelligence, irin su robotics da ake gani, su virtual reality, su augmented reality, irin su na aka samu ci gaba irin nanotechnology, irin biotechnology, ci gaba a genetic engineering, manya-manyan al'amura. So duk wannan abin da kake gani yake burge ka, a wurin Allah wa ma utitum minal ilmi illa qalila ne. Ilimin nan ba a baku ba sai ɗan kaɗan, ɗan alakoro aka baku, kamar yadda yake cikin Suratul Isra aya ta 85. Mafhum?